Shugaban hukumar kula da jiragen ƙasa na Najeriya, Kayode Opeifa, ya bayyana cewa hukumar ta ɗauki alhakin hatsarin da ya faru da jirgin ƙasa daga Abuja zuwa Kaduna ranar Talata. A cikin wata hira da aka yi da shi a Channels TV, ya tabbatar wa al'umma cewa ana gudanar da bincike sosai kuma ba za a ɓoye gaskiyar lamarin da ya faru ba. Anan kuma shugaban ƙungiyar malaman jami'o'i, Farfesa Chris Piwuna, ya zargi gwamnatin tarayya da rashin cika yarjejeniyar da suka cimma. Ya bayyana cewa ƙungiyar na ta ƙoƙarin tattaunawa da gwamnati kan biyan su haƙƙoƙinsu. Ana hasashen ASUU za ta iya tsunduma yajin aiki idan har ba su samu yarjejeniya da gwamnati ba. A labaran ƙetare, Faransa ta mayar da ƙoƙunan kai guda uku na mutane zuwa Madagascar bayan shekara 128 da aka ƙwace su a lokacin mulkin mallaka. Ana tunanin ɗaya daga cikin ƙoƙunan kan na Sarkin Tuwera ne, wanda sojojin Faransa suka kashe a 1887 a lokacin kisan kiyashi, sannan suka ɗauki kansa zuwa Faransa a matsayin ganimar yaƙi, inda aka adana shi a gidan tarihi. A labaran wasanni kuma, ɗan wasan ƙwallon zira raga na New Zealand Shane Christie, wanda ya taɓa bayyana cewa yana son a duba ƙwaƙwalwarsa bayan yawan bugun kai da ya sha, ya rasu yana da shekaru 39. Jami'an tsaro sun gano gawarsa a gidansa da ke Nelson. Tsohon ɗan wasan Highlanders Super Rugby ne kuma ɗan ƙungiyar Maori ta New Zealand. A nan kuma, fitacciyar mawaƙiyar Amurka Taylor Swift da tauraron wasan ƙwallon ƙafa Travis Kelce sun sanar da niyyar yin aure kamar yadda suka bayyana a shafin Instagram, inda suka samu saƙonnin taya murna daga abokan arziki da kuma masoya. Ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta @FactNewsHausa da kuma Fact News Africa.